Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Shugaba Sheikh Ahmad Umar Kanoma da Sakataren Zartarwar Hukumar Alhaji Habibu Sheikh Balarabe Zawiya, haɗin gwiwa da Ish Tolerant Foundation da kulawar ƙwararru Amdan Consultant, ana ci gaba da aikin dashen hannu da ƙafafuwa akan wata jarabta daga Ubangiji. Aikin dashen zai ci gaba har zuwa ranar Alhamis 7 ga watan Yunin shekarar 2024.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma ta zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, ɗaya daga cikin membobi na wannan hukuma, DD da sauran daraktoci, dukkan sauran mahalarta, ina gabatar da sallama ta musulunci, assalamu alaikum. Bayan ranar da aka haɗu an ƙaddamar. Babban jin daɗin mu a cikin wannan al'amari, a lokacin da Alhaji Abba Ɗan Kande ya zo ya isko da cewa ga wani abu wanda yake magana wanda su yake take da shi, yana karantawa, na ce mashi to lalle ina ko ganin insha Allahu sakataren zartarwa namu na wannan hukuma zai ba da goyon baya ga wannan al'amari bisa ga yunƙurin da yaka yi na ganin taimaka ma marasa lafiya. To balle ko ga irin wannan al'amari na taimaka ma waɗannan bayan Allah. Nan take na ba shi lambar shi, nan take tuntuɓi ES, nan take ES ya karɓi abin na hannu biyu, aka kira taro, aka ci gaba da tafiyar da al'amarin nan har aka waye gari aka zo aka kira mutanen da aka yi aune aune. To yau gashi Allah ya gwada mana, gashi an kawo waɗannan ƙafafuwa da hannuwa, gashi mun ga an fara sawa, gashi har mun ga bayan Allah suna takawa, maza da mata waɗanda mun isko an fara sawa cikin murna da nishaɗi da dariya da jin daɗi. To wannan muna gode wa Allah bisa ga wannan ƙwarai da gaske. Muna gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Khairun nasi man yanfa'un nas. Fiyayyen mutane mai amfanin mutane. Yan uwa musulmi a wannan jiha ta Zamfara, tun daga shi jagoran wannan jiha gaba ɗaya, mai girma gwamna da sauran jami'ai, wannan abin farin ciki ne. Wannan abin farin ciki ne a ce an zo da wannan aiki, kuma nan take hukumar nan ta yi ƙoƙari an biɗo mutanen kuma an same su, kuma ga irin wannan tallafi wanda da labari mun taɓa ji an gabata a wuri kaza, an gabata a wuri kaza. Yau gashi a cikin jihar mu, gashi an gabatar, gashi an tallafa wa waɗannan mutane, za a ci gaba da ganin suna tafiya suna amfanuwa da wannan jiha. Wannan zai ƙara faranta rayuwar dukkan shugabanninmu, haka kuma sauran al'ummomi masu ba da tallafi da taimako a wannan hukuma su sani cewa tallafi da taimako da aka bayarwa ta kowace hanya, to ga irin wuraren da ya zuwa. Duk abin da aka ce an bayar, to irin wa hidima ce ta al'umma, hidima ce ta taimaka ma bayan Allah. Don haka muna dai ƙara kira da babban murya a ƙara taimaka ma ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Makomar talakawa ce da mabukata. Wuri ne da aka gabatar da ayyukan jinƙai, wuri ne wanda aka tausasa ma duk wani bawan Allah wanda a cikin mawuyacin hali. To bayan Allah su yi tsaye su taimaka da waƙafi, kuma su taimaka idan sun fitar da zakka su zan kawo wani kaso na zakkarsu a cikin wannan hukuma. Muna ba mutane tabbacin cewa idan ka kawo zakka ka ce a bayar, ka bayar da ita a wannan hukuma, to insha Allah har ga Allah ba za a bi hanyar son zuciya ba, da kace a baya haka za a bayar. Yadda shari'ar musulunci ta ce a bayar, haka za a bayar. Ana gudanar da tafiyar ne bisa da tsari na shari'ar musulunci. Haka kuma waƙafi na kowane ɓangare, na marayu, na miskinai, na sayan magani, na abinci, na wurin zama, na menene, duk waƙafin da ka kawo ka hannanta a wannan hukuma yana nan ana riƙe da shi. Kada wani ya ji cewa ko cewa an wai ana labari ko an sai da wani waƙafi ko mi, a'a, tun mai biɗan bayani yana da damar ya zo ya bayani, bi bayani cewa ina waƙafi, in ma ya yi waƙafi shekara nawa, yana da damar ya zo ya tambaya wurin ga buɗe yake ko ba buɗe take, ina gonar da na taɓa bayarwa waƙafi, ina gida, ina shagon da na taɓa bayarwa waƙafi.
Da duk wasu wurare da an ka gina, filazozin da an ka gina da wakafi suna nan fa, kuma kuɗaɗen nan da aka ansa da irin wannan haya, maslaha marayu da bayan Allah ita ce aka gudanarwa. Haka kuma duk wani abu wanda ya shigo. Muna ƙara kira ga al'umma, wannan alhairi mai yawa kada a bari a samu matsala, a taimaka, a tallafa. Allah ya taimaka wayanda suka yi wannan, Allah saka musu alkhairi, tun daga wanda ya jagoranci zuwa to da kuma shi sakataren zartarwa na wannan hukuma da daraktota da duk ma'aikatan wannan hukuma, wanda abin da ka bani shawa ne ko yaushe ina faɗi, duk aikin da ya zo na za a yi tsaye a ci gaba da yin shi, ba Lahadi, ba Asabar, ba dare, za ka isko abin sha'awa. Ni dai ina girgiza ma wannan gaskiya, abin da nake gani kowane lokaci duk sanda za a yi aiki, ma'aikatan gidan nan gaskiya duk inda na samu kaina ina girgizawa bisa ga irin yadda nika ganin suna yin aiki, yadda aka yi tsaye a tsaye da a tabbatar da cewa aikin nan da aka ba da umarni an yi shi. Don haka ko yanzu muna da tabbacin cewa ko ba mu nan ma waɗannan abubuwan da aka yi dai za a ci gaba da gudanarwa. Wayannan da suka amfana, Allah ya taimaka musu, ya tausasa ma rayuwarsu. Su kuma waɗannan baƙi waɗanda suka zo, muna roƙo ga Allah ya sa su kammala aikin nan lafiya, kuma ya mai da gidaddajin su, ya mai da su gidaddajin su lafiya. Assalamu alaikum.
Saboda haka, saboda abubuwan da an gaba, ba sai an yi wani dogon bayani ba, sai dai su da muka zo da su za a samu wanda zai ɗan ce wani abu a ƙara sani wannan ana ci gaba da sauransu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
My name is From East Foundation.
Yes, yes, yes.
Yeah, so first I'd like to talk about East Foundation. This foundation has been existing since 2009, and so far we have treated over 22,000 patients and still counting. So this foundation has been giving free artificial legs to the amputees over Nigeria. So we are here now to do the same thing. So, and I would like to appreciate the organizers of this camp, that is the Zakat Endowment Board. We said thank you because it's not easy putting this together. Yeah, so here we have our artificial legs. Over there, that's below the knee. We have hand, above elbow, below elbow, and above the knee. So that's what we have. Thank you.
Allah ka bi jagoranci, Allah ka sa farkon su, tsakiya da ƙarshe, ka sa mashi albarka. Kuma Allah ka ba masu da'a bisa ga abin da ke shine na daidai. Allah ka taimake mu. Magana ta fata. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.